Muna cikin azkar na as-sabah wal masa. Na? To yau a ranar 27 ko? Ko da takwas ne? 28 ga watan 10 shekara 1423 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo daidai da 31 ga watan 12 shekara 2002. Gobe za a shiga sabuwar shekarar Turawa ko? Ga wanda Allah ya kai shi. A ci gaba da addu'o'inmu na safe da yamma, muna kan wato kan rakami na 10. Malam ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin addu'arsa ta safiya: Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa, ya Allah ni ina roƙonka al'afwa. Afwa shine rangwame. A kowane abu mutum ya samu sauƙi, ya samu rangwame a duk harkar da yake yi. Wal afiya da kuma lafiya, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Rina wayewa kana roƙon Allah duk harkar da zaka shiga ta zama tana da sauƙi a gare ka. In ma abun na da kunci, Allah ya saukake maka, ka yi shi cikin wato kwanciyar hankali. Wal akhirah da kuma duk wani aiki na lahira. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya, ya Allah ni ina roƙonka afwa da kuma lafiya, fi dini, a cikin addini na, wa duniyaya da kuma wato duniyata. A cikin ibadu da nake yi kar in fuskanci wani kunci, wani wahala. Sannan kuma duk wata harka da zan yi ta neman duniya in yi shi a cikin sauƙi, in yi shi wato cikin natsuwa da kuma kwanciyar hankali. Wa ahli da kuma iyalina, Allah ina roƙonka ahuwa da kuma lafiya a cikin iyalina. Kar ka fuskanci abin da zai wato tayar da hankalinka a harkar iyalinka. Wa mali da kuma dukiyata. Allahumma stur aurati, Allah ka sitirta tsiraici na. Aura ita ce tsiraici. Wato kar bayan tsiraicinka na hakika duk wani abun da zaka shiga ka yi nadama ko kuma ka shiga da na sani, Allah ya kiyaye ka daga wannan abin. Wa amin rawati, ya Allah ka tsare wato ka amintar da tsorona. Duk wani abin da zan yi in shiga tsoro, ka sa in zama ina da aminci a ciki, ya zama ina yi cikin aminci da natsuwa, ba cikin fargaba da tsoro da tashin hankali ba. Allahumma fazni min baini yadayya, ya Allah ka kiyaye ni gaba gare ni, a gaba gare ni ka kare ni, ka yi min kariya daga gaba gare ni. Wa min khalfi da kuma baya gare ni, wa an yamini da kuma damata, wa an shimali da kuma haguna, wa min fawqi da kuma bisa wato kaina sama gare ni. Wa a'udhu bi azamatika, ya Allah ina neman tsari, ina roƙonka da azamarka ka kare ni an ugtala min tahti, da wato aimun ightiyal shine wato kamar kisar gilla ta ƙasa gare ni. Wasu malamai kamar Waqi' ibn Jarrah yana daga cikin masu rawaito wannan hadisin, ya fassara an ugtala min tahti ma'ana wato shine al-khasf, kamar yankewar ƙasa ko girgizar ƙasa, wani abu da ya faru mutum ya mutu a cikin ƙasa ba tare da ma wani an samu gawan shi ba, ko kuma ko da za a samu gawan dai ya zama wani dalili ya faru ya mutu a ƙarƙashin ƙasa. Yana neman Allah ya kare shi daga wannan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim, kalmomi ne ga sunan takaitattu amma suna ba da ma'anoni masu yawa. Addu'a ta gaba daga Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu. Na kiyayewa hissan wa ma'anan, wato duk wani abin da zai zo ya cutar da kai in kana zaune, musibu na iya zuwa ta kowace irin hanya. Saboda haka duk kusurwa huɗu da kuma sama da ƙasa bangarori guda shidda kana neman Allah ya kare ka. Kamar yadda a can baya mun wuce wajen roƙon haske, ko Allah ka sanya haske a gaba gare ni, baya gare ni. To haka nan kuma kana neman Allah ya kare ka daga duk abin da zai zo ya cutar da kai, wanda kana zaune zai zo daga nan, daga nan, daga nan, ko kuma a wasu abubuwa ne wanda ba a san kansu ba za su zo maka. To ka gani duk sun shiga ciki. Da kuma wani abun da kai kana ganin nan ne alkhairi yake, sai ka je ka tadda musiba a ciki, nan ma wani hatsari ne. Ko kuma wani abu kana ganin sa musiba ce, alhali alkhairi ne a ciki. Wannan hadisi na gaba Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu ya ce da Annabi sallallahu alaihi wa sallam: murni bi kalimatin aquluhunna idza asbahtu wa idza amsaytu. Ya Rasulullah, ka sanar da ni wasu kalmomi da zan dinga ambatan su, zan dinga faɗin su duk lokacin da gari ya waye min ko kuma lokacin da yammaci ya zo min. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, ka ce: Allahumma alimal ghaibi wash shahada, ya Allah Ya kai masanin abin da yake fake, ya masanin abin da yake bayyane. Al-ghaib shine duk abin da ya buya ga barin halitta, wa shahada kuma duk abin da yake bayyane. Fatiras samawati wal ardi, ya mahalicin sammai da kassai. Rabba kulli shay'in, ya ubangijin dukkan halittu. Wa malikahu, ya mamallakin dukkan abubuwa. Malik shine wato al-malik, amma malik mubalaga ce, kamar a ce al-qadiru da al-qadiru. Ashhadu an la ilaha illa anta, ya Allah ina mai shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai kai. A'udhu bika, ya Allah ina neman tsarinka, ka tsare ni min sharri nafsi, daga sharrin kaina. Domin ran mutum na da sharri, mutum na iya jefa kansa cikin sharri wani lokaci da sanin shi, wani lokaci bai sani ba. Kamar yadda a cikin suratu Yusuf, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Sannan kuma wa min sharri shaytani, ya Allah ka tsare ni daga sharrin shaytan, wa shirkihi, da kuma shirkarsa. A wata wasu malamai suka fassara da wato sharakihi. In ka fassara da wa shirkihi shine wato shirkar da shaytan zai zo yayi maka a cikin abubuwan da kake yi, wasu wasi da zai dinga sa maka, da kuma jan mutum zuwa nema wa Allah tarayya. Wannan in ka karanta da shirka kenan, min shirkihi. Amma in ka karanta, shi yasa za ku ga wasali duka biyu an yi ko? In ka karanta da sharakihi, sharakihi shine haba'iluhu wa masa'iduhu, wato igiyoyinsa ko kuma tarkon da shaidan zai sa don mutum ya aukawa ciki. Wata hanya da zai zo same ka, ko wata mace ta zo maka ta fuskar fatawa ta addini, ta fuskar neman taimako, ta fuskar wani abu, ashe ita ta zo ne da wata manufa daban. To kaga in baka yi addu'a Allah ya tsare ka ba, baka yi sa'a ba, sai ka je ka auka. Ko kuma haba'il yan damfara su zo su damfare ka, kai kana garin neman kuɗi, neman alkhairi, sai ka je ka faɗa tarkon su. Wannan duka ya shiga. In ka ce shirkihi shine hanyar da wasu wasi da shaidan zai kawo har ya kai ga mutum ya nema Allah tarayya. In ka karanta da sharakihi shine wato hanyoyi da shaidan zai kawo mutum na neman ya halakar da shi wajen saba ma Allah. Wa an aqtarifa ala nafsi su'a, kuma ya Allah ina roƙonka ka tsare ni da in aika, wato in gabatarwa kaina, iktirafu shine aikatawa, ala nafsi ga kaina, su'an mugunyan aiki, ka kiyaye ni kar in aikata abin da zai zamanto musiba ce ga kaina, duk abin da zan yi zama alkhairi ne a gare ni. Aw ajurrahu ila muslimin, ya Allah ina roƙonka ka tsare ni wajen jawo sharri ga wani musulmi dan uwana. Ni kaina ka tsare ni kar in yi wa kaina sharri, kuma kar in yi wa musulmai ɗan uwana sharri. Wai na addu'o'i da babu adadi a gaba, kowanne kafa ɗaya ɗaya mutum zai yi, kowanne lafazi kafa ɗaya zai yi. Adadi da ake so a nanata a ƙarshen hadisin zamu ga adadi da za a nuna. Hadisin mu na gaba, wannan daga hadisi na Uthman bin Affan radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, duk mutumin da yake faɗin wa'annan kalmomi sau uku, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim, thalatha marratin, sau uku zaka faɗi haka, da safe sau uku, hakan nan da yamma sau uku. In kaga a ƙasa inda ya kawo rakami na uku, man qalaha thalathan hina yusbihu ko wa thalathan hina yumsi kana haqqan ala Allah an yurdiyahu yawm al-qiyamati. A ba nan bane. Man qalaha thalathan idha asbaha wa thalathan idha amsa lam yadurruhu shay'un. Duk mutumin da yake faɗin wannan kalma, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, sau uku da safe, sau uku da yamma, ba abin da zai cutar da kai bi mashi'atillahi ta'ala. Wannan hadisi ne daga Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah da Imam Ahmad. Akwai hadisin kuma ya zo a cikin Sunan Ibn Majah wanda yake sahih, wanda Sheikh Al-Albani rahimahullah ya ciccire hadisai masu inganci a ciki. Sannan kuma wa hassana isnadahu al-Allama Ibn Baz fi Tuhfat al-Akhyar. Sheikh Ibn Baz rahimahumullah shi ma ya hassana hadisin a cikin littafin sa Tuhfatul Akhyar. Na'am.
Wato hadisan da suke zuwa cikin masa'i da sabahi wa masa.
Na'am.
Shi mutlak ne an ce sabah ko masa din yana ishara ne wato daga la'asar kenan zamu kira har zuwa magariba, ko kuma a'a har bayan magariban ma ya kwanta.
Akwai mai bashi ansa? Ha, ansa muke so. Yawa.
Akwai wanda
Akwai azkar da in akwai azkarus sabah wal masa, akwai wanda za a yi daga ketowan alfijir zuwa faduwar rana. In aka ji azkar na masa ana yin su bayan la'asar har zuwa faduwar rana. Amma akwai azkar da ake yin su bayan magariba, wanda suke azkar na cikin dare, za a yi su ne ba da salatul maghrib mubashara. Mun yi wannan bayani a satin da ya wuce.
Misali,
Na? Sai dai ka ce ba a fahimta ba, amma ba ta inganta ba. Muka ce akwai azkar da ake yi bayan ketuwan alfijir, akwai wanda ake yi kuma wato da yamma kafin faduwar rana, kamar asbahna wa asbahal mulku lillah, amsayna wa amsal mulku lillah, allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa inka wahdaka la sharika laka wa lakal hamdu wa lakal shukr, da kuma allahumma ma amsa bi min ni'matin. Wa'annan duka ana yin su ne bayan la'asar da kuma bayan ketuwan alfijir. Amma akwai wanda za a yi su bayan sallar magariba da bayan sallar asbahi, kamar karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya, da kul huwallahu kafa uku, da falaki kafa uku, da nasi kafa uku, na da kuma wa'annan bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa samiul alim sau uku da safe, sau uku da yamma, da kuma subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi. Wa'annan duka ana yin su ne daga ketuwan alfijir kafin fitowar rana da kuma bayan sallar magariba abin da yayi zuwa gaba. Wato sai wannan a takaicen takaitawa ne aka yi bayanin su, amma idan mutum ya koma ga littattafai masu bayani masu tsawo kamar al-azkar na al-Imam an-Nawawi rahimahullah, shi ya kawo kowaɗanne azkar da lokutan su wanda ake yin su bayan sallar magariba da bayan sallar asbahi, da kuma waɗanda ake yin su azkar sabah wal masa. Sai dai akwai kuma wasu azkar da suke yin tarayya, akwai da za a yi bayan sallar asbahi da kuma bayan sallar magariba da kuma da yamma kafin dare, dukkan su ana yin su. Kuma idan mutum bai samu yayi a wannan lokacin ba, in ya tuna sai ya yi a lokacin da ya tuna, amma ba wai don ya inganta yin wannan azkar din a lokacin da yake yi ba, a'a, sai don ya kubce masa a lokacin da aka nema. Domin azkar da addu'o'i dukkan su tauqifiyya ce, ba yadda za a yi mutum ya canza wa addu'o'in da annabi ya karantar wurare ko lokuta. Sai dai kamar yadda sallar witri ana yi da daddare ne ko, idan mutum bai samu ya yi witri da daddare ba, in yana so ya yi da rana sai ya yi raka'a biyu, witrin nahari kenan. Kana yin witri raka'a ɗaya ne da daddare ba, misali kana shafi da witri raka'a uku ko kana yin raka'a biyar, sai bacci ya ɗauke ka baka samu kayi ba ko kayi mantuwa, to idan ka zo kana so ka riski wancan witri da ya wuce ka cikin dare, sai ka yi raka'a huɗu da rana ko ka yi raka'a shidda, ba a yin raka'a ɗaya da rana ta nafila. Kaga don ka riski wancan din ne. Kamar haka sauran azkar, in mutum bai samu yayi ba lokacin da ya tuna sai ya yi su, amma ba don ya canza musu wuri ba da nufi. Za ka karanta ne yadda za ka ji yadda kanka, kana iya ka karanta a bayyane haka a hankali a hankali. Wa duna al-jahri min al-qawli bil ghudwi wal asali wa la takun min al-ghafilin. Na'am. Ai ba mu yi gaba ba tukun.
Kamar yadda wanda kake karanta din za a yi su ne da la'asar ne ko da magariba?
Wa'annan za ka yi su ne bayan magariba. Misali bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai was samiul alim, za ka yi shi ne bayan magariba.
Na farkon da ka karanta.
Wancan na farkon wannan za ka yi shi ne da yamma. Amma dukkan su idan ka yi su ba da salatul maghrib ka samu masa ɗin har zuwa cikin dare, lokacin yammacin ne. Kuma musamman wasu da annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'o'in yana cewa idan mutum yayi da yamma Allah zai kiyaye shi har zuwa ketuwan alfijir. Ka kenan duk lokacin da ka samu cikin dare kana iya kai, in dai wancan lokacin bai zo ba. Halas?
To malam, kenan waɗannan azkar ɗin gaba ɗayan su ba dukansu ba ne za a yi su bayan sallar la'asar ɗin kenan?
A za duk bayanin ba a gane shi ba.
Ba abin da ke faruwa ba?
Ta safe ce da ta yamma. In lokacin da za ka yi addu'ar da safe ne sai ka yi lafazin asbahi, in da yamma ne ka yi lokacin addu'a da lafazin yammaci. Misali asbahna wa asbahal mulku lillah, in da yamma sai ka ce amsayna wa amsal mulku lillah.
Ba na fahimci wannan abin da nake nufi shine daga farkon addu'a na safe da yamma ɗin yanda suka zo bisa lafazan su. Kaga yanzu wani in ya fara karanta tun daga farko ɗin har ƙarshen sa ya danganta ga lokacin da ya samu kansa a ciki.
Haka.
Haka ɗin ya inganta?
Ban gane tambayar ba.
Kamar yankan asubahi zai karanta.
Yawwa, zai ɗauki littafin hakan nan misali tun daga farkon sa har ƙarshen sa addu'o'in, amma ya danganta ga lokacin.
Lokacin ya inganta in har zaka iya kai hakan yana da kyau.
Yawwa.
In kuma mun yi bayani a satin da wace mutum ba zai iya ba ya haddace wasu gwargwado yadda zaka samu da kai addu'o'i biyu biyu ko uku uku. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Wato na fara da sunan Allah, sawa'un ka waye gari ko kuma yammaci ya zo maka. Da sunan Allah wanda yake la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama' wa huwa as-sami'ul alim. Duk wani abu in dai an ambaci sunan Allah to wannan abin ba zai cutar ba. La yadurru ma ismihi shay'un, ba wani abin da zai iya cutar da mutum in har an ambaci Allah. Fil.
Fil ardi, a cikin ƙasa ne, wala fis sama, ko kuma a sama yake. In dai ka ambaci sunan Allah, to Allah zai kare ka daga sharrin wannan abin. Wa huwa samiul alim, shi Allah mai ji ne, al alim, kuma masani ne ga halin bayansa. Sau uku mutum zai faɗi haka, da safe da yamma, ba'da al-maghrib wa ba'da salati subhi. Sai kuma raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Wannan kuma zaka faɗa sau uku. Wannan kuma akwai a wajen azan mako na kiran sallah. Na'am. To kuma haka lokacin safe da yamma shi ma yana nan. Raditu billahi rabba wa bil islam dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya. Wasu suna ƙara nabiyan wa rasula.
Amma na bayan kiran sallah sau ɗaya ne ba?
Eh, wannan azkar sabah wal masa shine uku uku, amma na kiran sallah sau ɗaya zaka faɗa. Raditu billahi rabba, na yadda da Allah shine ubangiji na, wa bil islami dina, na yadda musulunci kuma shine addini na, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama nabiyya, na yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shine annabi na, shine manzona. Kaga wannan kana tabbatawa kanka wato kai bawan Allah ne, kuma da ta Allah da gaskantawa ga annabi sallallahu alaihi wa sallam. Kullun kana nanatawa kenan, kullun wannan abun yana tafiya tare da kai. Kasancewar Allah shine ubangijinka, kasancewar musulunci shine addininka, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzanka. Kana ikrari ga kanka wannan kalmar sau uku safe da maraice kenan, baka bautawa kowa sai Allah. Sannan kuma ba za ka yi addini ba sai na musulunci, ba za ka karɓi doka ba sai ta hanyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisin mu na gaba ina muke? Hadisi na 14. Na'am. Ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kullah wa la takilni ila nafsi tarfat ayn. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan addu'ar. Hadisin Imam Hakim ne ya rawaito shi, ya ce hadisi yana da inganci. Al-Imam Az-Zahabi rahimahumullahu shi ma ya inganta hadisin kamar yadda Hakim ya faɗa. Sheikh Al-Albani rahimahullah shi ma ya kawo hadisin a cikin Sahih Targhib wa Tarhib na Ibn al-Munzir. Addu'a tana cewa ya hayyu ya qayyumu, ya sarki rayayye, al-qayyumu kuma tsayayye. Allah subhanahu wa ta'ala rayayye ne, al-hayyul qayyum, rayayye, rayuwarsa mutuwa ko rashi bai riga wannan rayuwar ba. Sannan al-qayyum shine tsayayye, ma'ana ya wadatu ga zatinsa, shi da zatinsa ya wadatu ga halitta, sannan kuma ya tsaya ga bayansa. In an ce al-qayyum kamar mubalaga ce na al-qa'im. Al-qa'im mutum zai iya kasancewa qa'im amma ba zai zama qayyum ba. Kai kana iya ka ce ka wadatu daga wani mutum, amma ba ka iya wadatar da wani mutum daga bukatunsa. Duk yadda kai mishi dole dai yana da wata buƙata. To Allah shi ya wadatu ga zatinsa, sannan shi ne mai wadatar da bayinsa. Wannan shi ne. Bi rahmatika astaghith, ya Allah ina neman ceto daga rahmarka. Istighatha shine neman tsamarwa, isti'ana shine neman taimako, amma istighatha shine mutumin da ya fada wata musiba a tsamar da shi daga wannan musiba, shine ake cewa istighatha. Ba a neman ceto irin wannan. In an ce ceto, ni dai a Hausa wanda na sani kenan. Ceto ba muna nufin ceto na kiyama ba, a'a, wanda ya fada musiba a tsamar da shi daga wannan musibar ya kuɓuta, me ake cewa? Shi ma ceton ne. To bi rahmatika astaghith, ya Allah muna neman ceto daga rahmarka. Aslih li sha'ni kulla, Allah ka gyara min dukkan al'amarina, ba abin da aka ware. Aslih li sha'ni kulla, duk wani sha'ani da na sa a gaba Allah ka gyara min shi. Wala takilni ila nafsi, ya Allah kada ka bar ni ga raina tarfata ainin, ko da awa kiftawan ido ne. Wato kana neman Allah ya tsare ka dukkan lokuta, baka wadatuwa ga kiyayewan Allah da rahamarsa da jin kansa ko da awa kiftawan ido. Idan mutum ya ce ya wadatu ga wannan lokacin, to ya fita daga addini. Mutum ya ce ya wadatu, wa man yaqnatu min rahmati rabbih illa alqawmul kafirun. Kafiri ne wanda zai fidda wannan wato tsammani daga tsaron Allah da kuma rahmar Allah. Saboda haka wala takilni ila nafsi tarfata ayn, Allah ka bar, kada ka bar ni ga kaina ko da awakiftawar ido. Saboda haka duk abin da zaka yi ka yadda kai bawa ne, baka da iko, baka da dibara sai daga Allah. Kar mutum ya ce yanzu kam yana da kuɗi da zai iya biya masa buƙata, a'a. Ko kuma yanzu kana da lafiyan da zaka iya kai kaza, a'a. Kana da matsayin da zaka iya, duk wannan rashin tauhidi ne. In kana da tauhid, duk abin da kake da shi, shi yasa malamai suke cewa mutum ba zai zama yana da tawakkuli cikakke ba sai ya zamanto ya fi dogara da abin da yake wajen Allah fiye da abin da ke cikin aljihunsa. Yanzu kana da shi, kar ka ce yanzu kam ina da shi na wadatu, sai kuma ka rasa ka tashi ka ce Allah ka bani. A'a, a kana da shi din, wannan da kake da shi baka amince masa ba, sai na wajen Allah ka amincewa.
Domin na Allah shine tabbas yana nan tafe, amma wannan wani abu zai iya faɗa masa. Wannan hadisin ma muka ce shine Imam Hakim ya inganta shi. Hadisin mu na gaba daga Abi Malik ne al-Ash'ari radiyallahu anhu, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa asbahna wa asbaha al-mulku lillah. Asbahna, mun waye gari, wa asbaha al-mulku lillah, kuma mulki ma gari ya waye, mulki ma na Allah ne. Mu ma mun waye gari, kuma mulkin Allah ma ya waye gari, mulki na Allah ne, rabbil alamin, ubangijin dukkan talikai. In kuma da yamma za ka yi wannan addu'a shine ya ce wa idza amsa qala amsayna wa amsa al-mulku lillahi rabbil alamin. Kar ka ce wannan asbahana shi za ka yi da yamma, kuma da yamma ka tashi ka ce asbahana. A'a, in da yamma ne wajen asbahana sai ka sa amsaina wa amsal mulku lillah, wato yammaci ya zo mana kuma mulkin Allah ma yammaci ya zo mishi, wato yammaci ya zo mulki kuma na Allah ne. Allahumma inni as'aluka khaira hadha al-yawmi, inda safe ne kenan zaka ce ya Allah ni ina roƙonka alkhairin wannan yinin. In kuma da yamma kake yin addu'a sai ka ce Allahumma inni as'aluka khaira hadhihi al-laila, ya Allah ni ina roƙonka addu'a wato alkhairin wannan daren, fathahu budin sa, budin wannan yinin Allah ka buɗe mun, Allah ka yi mun buɗi in samu, wa nasrahu da kuma nasara, da abin da nake yi Allah ka bani nasara a ciki, wa nurahu da kuma haske, wa barakatahu da kuma albarkar da ke cikin wannan yinin, wa hudahu da kuma shiryar da ke cikin wannan yinin, wa a'udhu bika ya Allah ina neman tsarin ka, ka tsare ni min sharri ma fihi, daga dukkan sharrin da ke cikin wannan yinin. In dare ne kuma min sharri ma fiha kenan, wa sharri ma ba'dahu da kuma sharrin da ke tafe bayan wannan yinin. In dare ne kuma wa sharri ma ba'daha, sharrin da ke biye da bayan wannan daren. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya kawo shi a cikin sunan nashi. Ya wannan Sheikh abin nan Shu'aib da kuma Abdul Qadir Arnaud malamai ne masu tahqiqi ga littattafan hadisi, sun yi tahqiqi ga Zadul Ma'ad na Ibn Qayyim Al-Jawzi da kuma Umdatul Ahkam na Abdul Ghani Al-Maqdisi, da yawa dai littattafan hadisi suna tahqiqi. Yace hadisin wato yana da abin nan hasanun, yana da kyawu a cikin tahqiqin da suka yi ga littafin Ibn Qayyim da muka ambata Zadul Ma'ad, mujalladi na 2 shafi na 273. Addu'a ta gaba, asbahna ala fitratil islam, wannan daga Abdullahi bin Abzi radiyallahu anhu, na'am, bizai nadir ne sunan shi baya yawan zuwa a cikin sahabbai. Radiyallahu anhu ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam in gari ya waye yana cewa asbahna ala fitratil islam, mun waye gari akan wato tafarkin addinin musulunci. Inda yamma kuma za a yi addu'a sai a ce amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas, da kuma mun waye gari akan kalmar ikhlas, ita ce kalmar la ilaha illallah, wa ala dini nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma mun waye gari akan addinin annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala millati abina Ibrahim, da kuma tafarkin babanmu Ibrahim alaihi salam, hanifan muna masu karkata daga hanyar shirka sai hanyar tauhidi kadai, musliman ina mai musulunta wato mai miƙa wuya ga Allah, wa ma kana minal mushrikina, bai kasance daga cikin mushrikai ba. Shi Ibrahim alaihi salam bai kasance akan cikin mushrikai ba. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka kai ma kana cewa baka cikin mushrikai, kana tabbatar da musuluncinka. Wannan hadisin Imam Ahmad ne ya rawaito shi da kuma Ibn Sunni cikin wato Amal Yawm wal Layla na nashi, akwai shi kuma a cikin Sahih al-Jami'. Sannan kuma addu'a ta gaba, subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan kalmar a cikin lafazin gashi nan yana cewa man qalaha mi'ata marra hina yusbihu wa hina yumsi lam ya'ti ahadun yawm al-qiyamati bi afdala mimma ja'a bih illa ahadun qala mithla ma qala aw zada alaihi. Idan ka faɗi wannan subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi sau 100, to ran tashin kiyama ba wanda zai zo da wani aikin alkhairi da ya fi naka, sai dai wanda ya yi gwargwadon yadda kai ko kuma ya ƙara aka abin da kai ɗin. Saboda haka a wani lafazin kuma subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra huttat anhu khatayahu wa in kanat misla zabadi bahr, mithla zabadi bahr. Wato za a kankare zunubin mutum koda kamar kumfan teku ne yawan zunubin ka, za a kankare maka in kana faɗin wannan subhanallahi wa bihamdihi sau 100 a yini. Kuma akwai lafazin subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Lafuzza ne ga sunan suna da saukin faɗi, amma kuma ga nauyin lada a cikin mizani, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kalmomi guda biyu ba, kalmatani khafifatani fil mizan, habibatani khafifatani ala lisan, Thaqilatani fil mizan habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu suna da saukin faɗi akan harshe, babu nauyi. Duk gajiyanka, duk jin baccinka ne, kafin bacci ya ɗauke ka ko kafin ka ce zaka zauna ka huta, zaka yi faɗin wannan sau 10. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi.
Kuma 100 ne malam?
Eh, akwai sau 10, akwai sau 100, amma wannan din sau 100 ne. Akwai subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kana tuƙi, kana mene, mun ba da misali a lokutan baya, duk yanayin da mutum yake, ko tuƙi kake, ko ɗinki kake, ko noma kake dai haka, wannan lafazin yana da saukin faɗi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi wa bihamdi. Kuma kar mu manta da yawan zunubai da muke aikatawa. Kullum muna aikata zunubai, shiga hakkin mutane, yi da mutane, ko kuma ka zalunci wani baka sani ba, ko kuma wani wajibi da ka tauye baka sani ba. To yawan azkar da kake da ibadu da kake, wannan ladan ne za a ɗiba a toshe wasu wuraren wayanda ka zalunta a ba su. Kaga ba za ka so a baka a ba su sallolin ka farillai da azumin ka da menene ka ba. To wasu irin azkar da kai ɗin nan, kana wanki ko kuma kana goge motar ka, sai a biya su ka huta lafiya. Allah ya samu dace. Na'am. Sheikh Al-Albani rahimahullah yayi duk yawancin littattafan hadisin nan yayi musu sahih da da'if. Al-Jami'u Saghir na wannan yayi musu, ya ware hadisai sahih, ya ware kuma hadisai masu rauni, shine sahihul jami' din. Akwai da'ifin sa. Kuma sunanin nan guda huɗu, Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, su ma ya ware hadisai masu ingancin a littattafai daban, kuma da'ifan kuma hadisai littattafai daban. Haka kuma Adabul Mufrad na Imam Al-Bukhari rahimahullah, shi ma ya kawo sahihi Adabul Mufrad da kuma da'if Adabul Mufrad. Ko waɗanne ya ware hadisan, ya yi musu littattafai masu zaman kansu. Maluma da ba sa son warewa kuma za su bar su a yadda suke, yadda marubuta da suka riga shi suka rubuta haka za su bari. Amma idan suka zo ta hakiki sai su ɗauko maganganun Albani daga sahihi, in hadisin sahihi ne a ƙasa sai su yi rakami su ce wannan hadisin sahihi ne, Albani ya inganta shi a sahih jami, ka duba kaza kaza, sai ya sa rakami. In da'if ne ma ka duba da'if. Malamin ya yi aiki, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Afwan. Game da irin sigogin da suke zuwa a hadisi na cewa in ka yi sama da haka kamar wannan hadisi za a baka lada. Wannan yana ba da ƙofa mana akan cewa za mu yi kenan ba tare da kidaya ba.
Ba ai sosai. Addu'ar da ba ta zo da adadi kayyadadde ba, kamar yanzu wannan lafazin au zada, kaga kenan akwai halaccin ƙari akan wannan adadin. Saboda haka mutum ya dinga yi, kuma kar ka wahalar da kanka ka ce wai sai ka ɗauki carbi ka ƙirga. A'a, an ka tansa wa rabbuka la yansa.
Allah.
Kai ne zaka manta, Allah ba zai manta ba, kuma Allah ba zai tauye maka ladanka ba. Kai kai ta yi, Allah zai baka ladan.
Na'am.
Kai ta cewa subhanallahi wa bihamdi, kai sau 500 ma Allah zai baka ladan.
Na'am.
Amma azkar da annabi ya ce adadin su kaza, to kar mutum ya ƙara akai.
Na'am.
Wanda aka kayyade ba za ka wuce ba.
Na'am.
Kamar kulhuwa da falaki da nasi a sallar azhar da la'asar da sallar isha'i kafa ɗaya mutum zai yi. A sallar asbahi da sallar magariba uku uku za ka yi. Kada ka ce a'a tunda wa'annan ma uku uku ne bari in jera duka uku uku a jera su, to kayi shishigi a nan, kayi ta'addi cikin addu'a. Abinda aka ce ga adadi ka bar su adadin, wanda ba adadi ka yi ta yi, kar ka gaji.
Na'am. Jazakallah khair. Na'am.
Hadisi mu na gaba: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير 10 مرات. Mutum zai yi wannan kalmar sau 10, wannan addu'ar: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ko kuma aw marra wahida indal kasali, ko kuma mutum ya faɗi wannan kalmar sau ɗaya tak yayin da kasala ta wato rinjaye ka, yayin da ka ji kasala ka faɗi kafa ɗaya. Amma a haka da safe da yamma kafa goma goma za ka yi, bayan sallar asubahi kafa 10, bayan sallar magariba kafa 10. Amma na asubahi akwai abin nan, akwai ƙari, ban gani a nan ba, akwai yuhyi wa yumitu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa goma goma. Ko kuma mutum yayi kafa 100. In ka yi kafa 100 za a ɗaukaka darajanka sau 100, a kan kare maka zunubai 100.
Na'am.
Sannan kuma ba wanda zai yi wani aikin da ya fi naka sai dai in shi ma ya irin wannan ɗin ko ya yi ƙari.
Allah.
Sannan kuma zai zamanto maka wato hirzin mina shaitan, garkuwa, kariya daga shaitan, shaitan ba zai same ka ba. Duk wanda yake lazimtan wannan abin, akwai abin da masu magani suke cewa mujarrab. To hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma ce da shi mujarrab. In annabi ya faɗa sami'na wa ata'na, mun yadda, ba cewa ai an jarraba an gani. Amma fi'lan wannan la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, wanda yake karanta shi kullum, akwai irin masu magana da aljanu ɗin nan, masu ruqya ko, to akwai wanda ma aljani zai shiga jikinka kana wannan addu'ar.
Allah.
Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa idan mutum yana yi zai zamanto mishi garkuwa daga shaidan. Saboda haka idan mutum bai ya karantawa kuma shikenan shaidan ya ta masa wasa, kullum wasu wasi da yawan bacci da kasala da wane ne gashi nan. Wannan kenan mutum zai sau 10 kamar da Imam Nasa'i ya kawo cikin Amalul Yawm wal Laila da kuma a cikin Sahih Targhib wa Tarhib Al-Albani rahimahullah ya kawo shi. Sai kuma addu'a ta gaba ita ma wannan din ne, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 100 marra idza asbaha. In ka wayi gari kai sau 100 shikenan ya wadatar maka. A ƙasa in ka duba rakami na 3, man qalaha 100 marratin, duk mutumin da ya faɗi wannan kalmar sau 100 fi yawmin, a cikin yini guda, kanat lahu adlu 10 riqabin, kamar ya yantar da bayi guda 10 ne. Wa kutiba lahu 100 hasana, za a rubuta mishi lada guda 100. Wa muhiyat anhu 100 sayyi'a, za a kankare mishi zunubai guda 100. Wa kanat lahu hirzan min ash-shaytani yawmahu dhalika hatta yumsi, cikin yinin nan zai zamanto maka garkuwa, kariya daga shaytan. Walam ya'ti ahadun, ba wanda zai aikata bi afdala mimma ja'a bihi, irin gwargwadon aikin da kai ɗin nan ba wanda zai yi irin shi, illa ahadun amila akthara min zalika, sai dai wanda ya fiye da naka. In ya yi fiye da ɗarin to shikenan ya wuce ka, amma in ya tsaya a ɗarin ma ai bai zo da aikin da ya fi naka ba, sai dai ya zo da irin naka ne. Saboda haka wannan kenan ya nuna mutum yana ya yawaita yin wannan kalmar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Inda safe da yamma zaka yi, da safe 10 da yamma 10. In kuma na yinin gaba ɗaya zaka yi, kai kafa 100. Bai hanawa kai kafa 100 kuma kai 10 10 ɗin. Sannan in mutum yana cikin bacci da daddare ya farka, kamar zaka juya ɗin nan, sai kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ka hada da subhanallahi walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum yayi wa'annan addu'o'in guda biyu, in ya roki Allah ga bukatarsa Allah zai biya mishi bukatarsa. In kuma ya tashi yayi alwala ya sallah, za a karɓi sallar shi.
Akwai inda aka rubuta ba yuhi wa yumiitu, waɗansu sun ƙara biyadikal khair, menene wannan?
Eh to wannan din bai zo a wannan lafazi na addu'an ba. Yuhyi wa yumitu, wannan shi la ilaha illallah wa la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Amma akwai masu ƙara cewa yuhyi wa yumitu bi yadika alkhairu, bi yadihi alkhairu ko
Wa huwa hayyun la yamut.
wa huwa la, na'am, ana ƙarin wannan wa huwa hayyun la yamutu bi yadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Wannan na shiga kasuwa.
Akwai na azkar ba da salam.
Wannan na dukhul al-aswaq a farko na yi magana azkar tawqifiyya ce, za mu aje su a inda shari'a ta aje su, ba ma ɗauka nan wuri wani wuri mu sa a wani wuri. Lafazin azkar sabah da masa yuhyi wa yumitu ne ya shiga ciki, amma wannan wa huwa al-hayyu la yamutu bi yadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir, wannan in zaka shiga kasuwa zaka yi, akwai azkar na dukhul suq a nan zai zo. Saboda haka ba za ka ɗauko wannan ka kai can ba, ba za ka ɗauko wancan ka kawo nan ba, kowace za a aje ta inda take.
Wannan yuhi din ba zai sa wajen baki ne.
A akwai na safe da yamma din akwai, a nan ne bai kawo ba, shi yasa nace a nan bai kawo ba, amma akwai inda na gani akwai wannan lafazin.
Cikin wajen bayan salati abin da akwai fa sannan ba da salat al-azkaru ba da salat shi ya kawo
Wane? Na'am, wanne din?
Yuhi wa yumitu ba da salam min salat.
ba da salat ba da salami min salat to shi ne ya kawo.
Na'am, na'am, ba da salami na salah ne to Allah ya sa.
Akwai wanda za a yi guda 10 ɗin.
Eh.
A shi ne aka yuhi haka.
Yuhyi wa yumitu. Eh, a yaushe za a yi?
Da asuba bayan sana
Salatu subhi.
da bayan magariba.
Aha, dukan mu magana mu abu ɗaya ne fa.
Kamar mutum ya tashi da safe wannan zai karanta ƙarshen suratu Ali Imran samawati. To a kan da wasu suke cewa za ka iya karanta na Bakara ma.
Ka karanta na bakara a da daddare ne, na bakara.
Na Bakara.
Annabi zai kwanta yana.
Na bakara azkar na masa ne, amma na inna fi khalqi za mu zo mu tarar insha Allah.
Malam, na shiga kasuwan nan idan ba kasuwa ba ne, kamar wani supermarket ne fa na shi ma za ka iya.
A wannan dukkan ne, ba za a ce su ba. Kasuwa mafi alkhairin wurare, akwai hadisi ne yake nunawa mafi alkhairin wurare a bayan ƙasa su ne masallatai, wurare mafi sharri kuma su ne kasuwanni.
Na'am.
Saboda haka in zaka shiga ka nemi Allah ya tsare ka daga sharrin kasuwan nan. Allahumma inni as'aluka khaira hadha suqi wa khaira ma fiha wa a'udhu bika min sharri hadha suqi wa sharri ma fiha.
Allah.
Alaikum assalam.
Malam, wannan da goman da ɗarin idan ka samu dama za ka iya haɗa su ka ba wa wasu
A'a, ɗarin a yinin ne gaba ɗaya ɗarin za ka yi. In ka yi da safe 10, daga baya ka zo ka yi ɗarin, da yamma ka yi 10, amma bai yiwa ka yi 110 110, ba haɗe suke ba.
Wato tunda wai abin da na tunda na ga hadisin da a raba suke, ina nufin cewar wannan zaman
Zaman su daban.
Yawwa, to zan iya haɗawa da asuba masalan in 100 in 10 haka da yamma ma?
A'a, bai yiwuwa. Shi na ɗarin bai nuna safe da yamma ba, a yinin gaba ɗaya ne ake so ka yi guda ɗarin, ba safe da yamma ba ne. Amma na goma goman shi safe da yamma ne. Saboda haka ka yi goma goma ba zai hana ka yi ɗarin nan guda ɗaya ba, amma ba za ka haɗa ɗarin nan da goma kuma goman nan da 100 ya zama ka yi 220. Sai dai ka yi shi hakan nan ta yadda harshenka ya saba, ka yi ta yi bila adadi, wannan babu laifi. Amma mi'a ta marra ɗin nan a tsaya a kai.
Malam, ba a yin over kenan.
Eh, a in dai wannan na yinin ne, wannan ka'idojin da ladan nan kake nema, ka yi wannan adadi guda ɗarin. Sannan kuma haka kana so kullum ka dinga ambaton Allah, kana iya kai la ilaha illallah wa la sharika lahu, kai ta yi ba tare da kirge ba, daidai ne.
Malam, zai yiwu kamar na yi wannan addu'ar alimul ghaibi wa shahada in na yi da safe kuma ya zama to canja wani daban kuma ni, ko kuma in na yi wannan na safen dole sai na yi wannan?
A ba dole ba ne. Idan yanzu ka yi alimul gaibi wa shahadati ɗin nan da safe, kana iya da yamma ka zo ka canza wani lafazi kuma, amma kuma addu'o'in yana shiga safe da yamma, kai wannan daidai ne. Babu sharadi na cewa wadda ka yi da safe ita za ka maimaita da yamma, babu wannan. Ina muke? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimatihi thalatha marratin idza asbaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin wannan wato sau uku da safe. Subhanallahi wa bihamdihi, wato tsarki ya tabbata ga Allah kuma godiya ma ta tabbata ga Allah. Adada khalqihi, gurgudun adadin halittansa. La ya'lamu adada khalqillahi illa Allah. Kaga kenan abun yana da yawa. Subhanallahi adada khalqi. Akwai wata ruwaya da na gani a cikin Sunanun Nasa'i, kowane lafazi ya kawo wannan adadin, ya ce subhanallahi adada khalqihi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsihi adada khalqihi wa zinata arshi kaza kaza. Kowanne ya sa adad adad din. To amma wannan ya ce subhanallahi adada khalqihi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida nafsi, gurgudun yardan zatinsa, gurgudun yadda Allah zai yarda, wa zinata arshihi, gurgudun adan wato arshin Allah, wa midada kalimatihi, da kuma gurgudun adadin kalmomin Allah. Akwai tawadan da zai iya rubuta kalmomin Allah? Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah. Da duk kogunan duniya su zama tawada, duk itacen duniya, bishiyoyi da menene su zama alkalumma na rubuta kalmomin Allah, sai alkalumman nan su kare, tawadan nan ta kare, amma kalmomin Allah ba su kare ba. Saboda haka subhanahu wa ta'ala wa huwa al-alimul hakim. Wannan zaka faɗa sau uku da safe idan asbaha. Sai kuma addu'a ta gaba, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wannan hadithin Ummu Salama ne radiyallahu anha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana cewa da safe ne kawai ake yi wannan, ba a yi da yamma. Da kuma wannan na farkon subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi wa rida nafsi, shi ma da safe ne kadai za a yi ban da yamma. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, ya Allah ina roƙonka ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine ilimin da zai ƙara maka tsoron Allah, zai sa ka kusanci rahamar Allah, ka guji fishin Allah. Ba ilimi na kai hadda hakan nan zunzurutun hadda ba aiki ba. Nafi'an mai amfani, zai amfane ka kuma ka amfani mutane. Wa rizqan tayyiba, Allah ka arzuta ni arziki mai daɗi, tayyiba halal, wanda yake wato ba zai sa in wuce iyaka ba. Wani zai nemi arziki ya zamanta musiba a gare shi. Da yana sallah a masallaci, garin harkar kasuwanci sai ga ba zuwa masallaci. Ko da yana gujewa haramun, amma yanzu kuma baya gujewa. Da baya ƙarya, amma yanzu sai ya ƙarya. Kaga musiba kenan. Wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki wanda yake karbabbe. Ba yawan aikin ba ne, Allah ya karɓi wannan aikin shine abin nema. Idza asbaha, wannan da safe ne mutum zai faɗa, shi ma sau ɗaya zaka faɗa wannan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Addu'a ta gaba, astaghfirullah wa atubu ilaihi mi'ata marratin fil yawm. Mutum zai faɗi wannan sau 100 a yini. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ayyuhan nas tubu ila Allah wa astaghfiru fa inni atubu ila Allah wa astaghfiruhu fil yawmi mi'ata marra. Ya ku mutane, ku tuba ku yi istighfari ga Allah, ni ina tuba ina istighfari ga Allah sau 100 a yini. Annabin Allah ne, bai ya saba wa Allah. Shi an ce mal yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, amma yana cewa astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi sau 100. Kuma tunda aka saukar mishi da wannan sura idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba, Ya dinga cewa subhanakallahumma bihamdika allahumma ighfirli a cikin ruku'insa da sajadansa. Har Aisha tana cewa kana yu'awwilul qur'ana, yana fassara qur'ani ne. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, shike faɗi a nan subhanallahi subhanakallahumma wa bihamdika allahumma ighfirli. Saboda haka mutum yawaita yin istighfar. In kuma wani zunubi kai wanda ka sani, kai istighfar ga wannan zunubin. Wanda baka sani ba, kai istighfar. Kai yawan istighfarin ka zai kankare maka zunubai. Ina muke? Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito. A hadisin mu na gaba, a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. A'udhu bi kalimati llahi tamma, ina neman tsari wato da kalmomin Allah, Allah ya kare ni, kalmomin Allah kuma at-tammati cikakku, min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qalaha hina yumsi thalatha marrat, mutumin da ya faɗi wannan kalma da yamma sau uku, to ba wani abin da zai cutar da shi. Lam tadurruhu rahmatu tilka laila, wato duk wani wata musiba ko wani duhu ko wani sharri na cikin daren nan ba zai cutar da kai ba. Kuma wannan hadisin har yanzu yana cewa idan mutum ya je ya sauka a masauki, man nazala manzilan, duk inda ka je ka sauka, kana cikin tafiya ka ce bari ka zauna ka huta, baka sani ba a wannan wurin akwai wasu kwari masu cutarwa, akwai wasu halittu wanda baka san kansu ba. Kana zama a wajen ka ce bismillahi alladhi la yadurru ma a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. In ka faɗi haka sau uku, annabi ya ce ba abin da zai cutar da kai har ka bar wajen. Shine kenan ko da gida ka samu, ka gina gida zaka shiga, dama akwai addu'a shiga gida ko, Allahumma inni as'aluka khairal mulaj wa khairal makhraj, bismillah walajna bismillah kharajna. Wannan koyaushe zaka yi. In ka shiga gidan zaka zauna, ya zama manzilin ɗinka kenan, sai kai wannan addu'a, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa. In ma aljanu ne suka yi zango a wajen, sai su tare kayan su su bar gidanka. Ba da daddare ka tashi kana ana kiranka kana kunna tocila kana dubawa baka ganin mutum ba.
Kuma wani gida wanda ya gagara mutane.
Ire-iren wannan suna da yawa. Abin da zai kare gidajenmu daga sharrin aljanu da sauransu shine alqur'ani. Amma in muka ta ƙawata gidajenmu da kayan abin nan ado na duniya, an haɗa wannan me yake da suna dushat, ba qur'ani ciki, kasetoci sai kaɗe-kaɗe da rere, video kaset da dramomi da diskoki da sauransu. Shikenan kana diskoki iskoki ma sai su zo maka, ya zamanto kullum ana hayaniya, ba natsuwa tsakaninka da iyalinka, ba kwanciyar hankali, ƴaƴanka ba kwanciyar hankali. Wani wannan cuta ta kama shi, kana bacci sai ka yi ihu, matarka ta zo tana alhaji me ya faru? To ba ambaton Allah, ka zo kwanciya baka karanta kulhuwa da falaki da nasi ba, ba karanta ayatul kursi ba, a cikin kazanta ka kwanta. Saboda haka sai shaidan kuma ya samu abin da yake so ya ta suko a kanka, abin da suke so kenan. Saboda haka abin da zai kare mana gidajenmu shine alqur'ani. Ka sa alqur'ani ko kaset na alqur'ani ka sa, in kuma zaka iya karantawa ka buɗe kana karantawa, shaidan zai gudu ya bar wajen. Rahamar Allah tana sauka a wannan gida. Ta ƙarshe, Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad 10 marrat. Mutum zai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sau 10. Wannan ya ɗauka ne daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya mishi salati sau 10 to Allah zai mishi 100. In mutum ya yi mar salati ɗaya, Allah zai bashi 10, zai mar 10. Anan ya kawo a ƙasa yana cewa man salla alayya hina yusbihu asharan wa hina yumsi asharan adrakathu shafa'ati yawm al-qiyamah. Duk wanda ya min salati da safe sau 10, da yamma kuma ya min salati sau 10, to ceto na zai riske shi, ceton annabi zai same ka.
Malam, wannan lafazin ya inganta, Allahumma salli ala Muhammad.
Wallahu alam. Akhrajahu at-Tabarani bi isnadaini. Imam at-Tabarani ne ya kawo wannan hadisi da isnadi guda biyu. Ɗayan su ya ce ahaduhuma jayyidun, ɗayan su yana da kyau. In ka duba Majma'u Zawaid na Al-Haythami rahimahullah ya kawo wannan hadisin, da kuma a cikin Sahih Targhib wa Tarhib hadisin ya zo. In zaka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, kai salatin da yayi wa kanshi, ko kuma ka je ka samu wannan littafin Ibn al-Qayyim rahimahullah ya kawo wannan littafin Jala'ul Afham ne fi fadli salati ala khairil anam ne na Jala'ul Afham, na'am. To a cikin wannan littafin ya kawo sigogin salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kusan 40, kuma dukkan su ya kawo hadisan su, kuma ya yi maganganu akan hadisan. Sannan kuma wasu malamai sun zo sun yi wa littafin tahqiqi, har yanzu sun yi bayanin wasu hadisai da shi ya nuna ingancin su, ma wasu malamai suka nuna cewa hadisin ba su inganta ba da sauransu. Amma ga lafazan da suka inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar salatu Ibrahimiyya da muka sani, da kuma salatu nabiyil ummi, Da kuma azwajihi wa zurriyatihi ɗin nan, duk wayannan hadisan sun inganta. Mutum na iya yin wayannan din.
Na'am.
Ya, akwai lokaci? Na? Mun fassara mana. Ina neman Allah ya tsare ni, ina neman tsari, wato Allah ya tsare ni da bi kalimatin la tama, da tsare abin nan kalmomin Allah waɗanda suke cikakku, Allah ya kare ni min sharri ma khalaqa, daga sharrin abin da ya halitta. Mun fassara wannan. Azkarun naumi, addu'o'in bacci. In ka zo kwanciya ya za ka yi? Ba zuwa za ka yi ka faɗi ba, tunda ka gaji bari ka yi bacci. To a nan kana faɗuwa ba ambaton Allah, mai yiwa aljani ya kwanta a shimfiɗanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana idan mutum ya zo kwanciya kamar bargonka akan katifa, ka ɗaga ka kaɗa sannan ka shiga ciki ka kwanta. Kar ka zo ka shiga cikin bargo hakan nan ka ji haka ruho, ka ji wani igiya na motsi a ciki kana ta kwalla ihu. Shaidanu suna zuwa inda muke ɗin nan suke zama. Abin da zai kare mu shine ambaton Allah. Da yawa yana faruwa irin wannan din. In kuna ji daga irin jarrabawa da yake samun mutane, akwai matar da ta je ta zauna, tana zama akan shimfiɗa kawai sai ta ji wani abu, daga ran nan jini ya yanke mata, sai zama wani cuta ne wanda da kyar Allah ya raba ta da wannan ciwo. Ƙarshe aljani ma zai zo ya shiga jiki ya ce to shi an zo an zauna kwanta akan shi ne, shi kuma karambaninsa shi zai kwanta shimfiɗan mutane. Saboda haka in ka ambaci sunan Allah sai su gudu su bar wajen. Wannan shine. In ka zo me za ka yi? Na farko shine ya jima'u kaffaihi, mutum zai haɗa hannayensa biyu haka. Thumma yanfuthu fihi ma, sai ya tofa a hannun yana karanta me? Fa yaqra'u fihi ma, zai karanta a cikin hannun. In an ce tofi ba wai sai ka karanta ka yi tuf shine tofi ba. Ka haɗa hannayen kana karatu ta yadda iskar bakinka na fita na taɓa wannan wurin, cikin ruwa ne a cikin tafin hannunka ne, shikenan wannan ya wadatar. Ka haɗa hannayenka kana karanta qul huwallahu, me za ka karanta? Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min aljinnati wan nas. Thumma yamsahu bihima mastata'a min jasadihi. Bayan ka haɗa hannayenka ka karanta wa'annan surori, sai ka shafa wato duk inda zaka iya shafawa a jikinka. Mastata'a min jasadihi, yabda'u bihima ala ra'sihi, zaka fara da kanka. Dama ka zo kwanciya ne, saboda haka ba hula a kanka ko rawani, sai ka fara shafa daga kanka, sai ka shafa fuskanka, ka shafa jikinka, duk inda zaka iya ka shafa. Ba wai sai ka tuɓe jikinka ko ina kamar zaka yi wanka ba, a duk inda hannunka zai iya samu ka shafa sai ka shafa.
Na'am.
Wa ma aqbala, wato zai fara ne da kanshi da fuskan shi da kuma abin da ya gabata a jikinsa. Kenan zaka fara shafan gaba haka zuwa gaba, sannan kuma ka shafa bayanka inda zaka iya shafawa. Min jasadihi. Yaf'alu dhalika thalatha marratin, mutum zai yi haka har sau uku. Ka karanta ka shafa, ka karanta ka shafa, ka karanta ka shafa, shikenan.
Wannan kana da ƙaramin yaro zai karanta fa, ƙaramin yaro jariri.
Zaka iya karanta hannunka ka shafa mishi. Zaka jera su haka daga qul huwa falaki nasi sai ka shafa, qul huwa falaki nasi ka shafa. Ko zaka jera su uku ɗaya uku ɗaya haka har sau uku. Yayi tara kenan, dama taran ake so, amma dai ga yadda jerin ya zo. Sai kuma mutum ya karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya, ba sai mun karanta ba ko? Sai kuma mutum ya karanta amanar rasulu ƙarshen suratul baqara ko? Na? Mun faɗi ayatul kursi. Mutum zai karanta, bayan ka karanta qul huwa da falaki da nasi uku uku ka shafa, sai ka karanta ayatul kursi. Shi ba shafa za ka yi ba, karanta ayar za ka yi. Sannan ka karanta daga amanar rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun zuwa ƙarshe, wa fansurna alal qaumil kafirin, kafa ɗaya kenan. Sannan tukun za ka ajiye gefenka, sai kana cewa bi ismika rabbi wada'tu jambi, ya Ubangiji na da sunanka nake aje wato gefena, da sunanka nake kwanciya. Wa bika arfa'uhu, da sunanka kuma zan daga gefena, zan daga kaina. Fa in amsakta nafsi, ya Allah in ka karɓi raina, farhamha, Allah ka je kan raina. Domin Allah shi ke karɓar rayuka yayin da muka kwanta bacci ko ba mu mutu ba, yanzu ka kwanta kana bacci ranka ya tafi ga Allah. Allahu ya tawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A baccin rayuka sun tafi, to wanda ajali ya zo mashi shikenan, fa yumsiku allati qada alaiha al-mauta, kwanaki sun kare sai a riƙe ran.
Wanda ajali bai kare ba sai a mayar mishi da ran, wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Saboda haka sai ka roki Allah, baka sani ba ko wannan kwanciyar ƙarshen kenan. Sai ka ce ya Allah, in ka karɓi raina, in ka riƙe raina, farhama, Allah ka ji kan raina. Wa in arsaltaha, in kuma ka saki raina ya zo jikina, fahfazha, Allah ka kiyaye shi, bima tahfazu bihi ibadaka salihin, ka kiyaye shi, ka kare shi da abin da kake kare bayinka salihai, kamar da kake kare su, Allah ka kare raina. Sai ka kwanta. Bai kare ba fa. Allahumma innaka khalaqta nafsi, ya Allah kai ne ka halicci raina, wa anta tawaffaha, Allah kai ne zaka karɓi raina, laka mamatuha wa mahyaha, gare ka mutuwar raina, gare ka wato rayuwar raina, in na rayu gare ka. In ahyaytaha fahfazha, in ka rayar da raina Allah ka kiyaye raina. Wa in amattaha, in ka kashe raina, faghfir laha, Allah ka gafarta mata. Allahumma inni as'aluka al-afiya, ya Allah ni ina roƙonka ka bani lafiya. Sai ka kwanta. Kana iya kai wannan, kana iya kai wancan, kana iya haɗa su. Sannan kuma ka zo ka ce Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka thalatha marratin, ya Allah ka kare ni daga azabarka ranar da zaka tayar da bayinka. Wannan hadisai da muke karanta dukkan su masu inganci ne. Allah ka kare raina, wato ka kiyaye ni daga azabarka ran da zaka tayar da bayinka domin saka musu daga ayyukan da suka aikata. Sai kuma mutum ya ce bismika Allahumma amutu wa ahya. Bismika Allahumma, ya Allah da sunanka ne amutu zan mutu, wa ahya kuma zan rayu. In kuma lokacin tashi ne da safe sai ka ce bismika Allahumma me ahya wa amutu, zaka gabatar da ahya din kafin amutu din. In na bacci ne sai ka gabatar da amutu din domin shi zaka yi yanzu. Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Na'am, sau uku haka kawai.
Ka ɗauki ɗayan nan kalmar shi ɗayan kalmar shi kamar sauran gaba ɗaya.
Gashi nan na Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka, ba wannan abin nan din ba ne. Yaushe zaka faɗi wannan? Kana sallallahu alaihi wasallam idza arada an yarquda, annabi sallallahu alaihi wasallam in ya so yayi bacci, kar ka sa kaf a wajen qaf din, kuma dal din kar ka sa dad, don in kana canza ma'ana za ta canza. Wada'a yadahu al-yumna tahta khaddihi thumma yaqulu, zai ɗora hannunsa na dama, zai aje hannunsa na dama tahta haddihi a ƙarƙashin kumatunsa na dama, zai kwanta gefen dama ya ɗora kansa akan hannu, sannan ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka thalatha marratin. Sau uku yake faɗin haka.
Na'am, akramakallah.
Jazakallahu khairan. Na'am.
Sannan akwai kalma mamata wa mahyaha, addu'an nan ta wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake idan mutum ya zo ƙarshen sallah ya nemi tsari daga abubuwa guda huɗu. To na ƙarshe akwai na kusa da ƙarshe, wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat.
Mahya wal mamati, eh.
Me yake ɗauka fasara wannan kalma guda biyu?
Fitnatul mahya da fitnatul mamat.
Na'am.
Eh to fitinar rayuwa dai mun san fitinar rayuwa yadda duniya take a yau, fitinu iri iri. Eh, ka nemi halal ɗinka ka ci ma wata fitina ce, da fitinu ga barayi sun addabi mutane, abin da Allah ya alamu biha.
Ta gaskiya.
Wannan shine fitinar mahya. Fitnatul mamat shine yayin da mutum ya zo mutuwa, shedan zai zo ya dinga cewa ya mutu akan kafirci, ko kuma a ce ga kayan rashin lafiya, a ce ga wani magani, alhali kuma maganin nan akwai shirka a ciki. Mutum ya ce to in na warke ai zan yi tauhidi, zan tuba, sai ya yi shirkan kuma ba zai warke ba kuma ya mutu a ciki. Kaga fitinun suna da yawa. Sosai sosai za ka iya ka buɗe ko Qur'ani mutum bai haddace ba zai iya buɗe ya karanta ko in ka zo kwanciya ba sosai. A'a, za ka iya kana kwance ba za ka iya karantawa ba, idon ka a buɗe ai. Eh, kuma yana da saukin haddaye wannan Allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadaka. Sauran kana zaune in ka zo kwanciya zaka karanta, amma wanda zaka aje kwankwason ka yayin da zaka kwanta shine zaka faɗe su. In ba za ka iya ba sai ka riƙe ka karanta, sai ka rufe ka aje. Kullum a kana yi har ka haddace. Mu ne muke ganin haddar abu na da wahala, amma in ka baiwa kanka lokaci kuma ka himmatu, gwargwadon kana yawan hadda gwargwadon kwakwalwanka zai iya riƙe abu. Kaga yana expanding, yana buɗuwa, abubuwa suna shiga. Allah ya yi wa mutum baiwa na haddace abubuwa na.
Sai tashi kashe wuta ya sake.
Eh, in ka kwanta ka karanta Kai kuma sai ka tashi ka kashe wuta kuma ka kwanta, shikenan. Ba yayi ba? Na? A'a, ina zai warware? Kenan in kace tashi zai warware wannan addu'a kenan, ko ka tashi ka tsarki ka zo kwanciya sai ka sake yin su. Lokacin da za ka kwanta na farko kawai za ka yi addu'a. In har kaga hadisin yana da inganci yayi. Okay, na'am. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da shi, labudda akwai hadisin. Wannan kuma shine lafazin, amma a nan dai ga yadda zaka yi shi: sai ka kwanta gefen dama, ka ɗaura hannunka a kumatunka a hannun dama, sannan ka karanta. Sai kuma Allah bismika Allahumma amutu wa ahya. Sai kuma addu'a mu ta ƙarshe, subhanallahi 33, 33, alhamdulillahi 33, Allahu akbar 34. In ka faɗa ya zama guda 100 kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man qala zalika, mutum idan ya faɗi haka, inda ma ya'wi ila firashihi, yayin da ya tattaro zuwa shimfiɗansa, kana khairan lahu min khadim, ya fi masa alkhairi akan wato khadimin da zai ɗauka ya masa aiki a gida. Wannan boyi kenan. Aisha Fatima radiyallahu anha ita ce ta roki Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ba su boyi da zai taimaka mata a hidiman da za ta yi a gidanta. Sai Annabi ya ce in gaya muku mana abin da ya fi muku wannan din alkhairi, shine ku ce subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34 yayin da mutum ya zo kwanciya. Insha Allah duk kasalar da ke jikinka Allah zai ɗebe maka su. Alhamdulillah, za mu takaita a nan. Na Fatima ta yi tambaya. Na'am, mace da miji duk za su yi. Alaikum assalam.
A cikin addu'o'in nan zai yi mutum ya ɗauki guda ɗaya wanda ka jero su ɗin nan, kace mutum ya yi Falaki da Nasi ya tofa ya gama, kuma sannan ya karanta wancan. Zai yi kawai ya Falaki da Nasi kawai ya kwanta?
Eh to in yayi yayi, amma da ya
Zai yi kawai ya Falaki da Nasi kawai ya kwanta?
Eh to in yayi yayi, amma da ya hada su din ya fi lada. Ya karanta kulhuwa da Falaki da Nasi da Ayatul Kursi da Amana Rasulu, sai ya zabi wasu ɗaya ko biyu a cikin nan yayi su. Akwai wani mafi tsawo magashi nan na nan tafiya insha Allah a lokaci na gaba. Na'am. Allah ka suturta tsiraici na. Ha? Amintar da tsorona. Rau'a shine abin da zai firgitar da kai, tsoratar da kai.
Akramaka Allah, shi wannan dan uwa yana tambaya menene hakikannin kunya a musulunci?
Na?
Hakikannin kunya, ma'ana yana so ya san.
Hakikanin kunya a musulunci. Na farko dai tsoron Allah. Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, man istahaya min Allah haqqal haya, wanda ya ji kunyar Allah hakikanin ji, to ya kiyaye kanshi da abin da kan ya ɗauka, harshenka, kunnenka, idanka, hancinka, ka kiyaye su, da ciki da abin da ya ɗauka, kada haramun ya shiga. Sannan kuma ka zo wa mutane da irin abin da kake so su zo maka da shi. In za ka yi mu'amala da mutane, ka yi musu yadda kake so su yi maka. Sannan kuma akwai wasu abubuwa da suke kunya a urfi na mutane, misali gwargwadon ƙasashe ko garuruwa. Akwai wani abu da in an yi a ƙasar mu abin kunya ne, amma wasu ƙasashe kuma ba abin kunya ba ne. Misali a wajen cin abinci, mu a wajen mu abin kunya ne a ce babban mutum gashi nan da shekaru ya je ya zauna a gaban teburin mai shayi yana buredi da shayi, amma kuma a wasu ƙasashen wannan wata nasha ce hakan nan, ba wani abu ba ne. Ga mutane za ka gani da shekarunsu da dukiyarsu da mulkinsu da menene duk suna yi, ba kuma ba ne. Haka akwai abubuwa da wanda gwargwadon urfi na mutane, abin da mutane suna ganin abin kunya ne mutum ya nisance shi. Wato in abin fa muna ganin kauracewa abin ba saba shari'a bace, amma akwai abin da wasu mutane suna ganin kamar abin kunya ne a wajensu, amma kuma shari'a ta umarce ka ka aikata, to a nan babu zancen kunya ga mutane, kai yadda shari'a din ta nema ma. Wallahu a'lam. Alaikum.
Akwai wata addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar kai in an ga mutum in ka ga wani akwai abin da ya same shi wanda kai in ba ka so ya same shi.
Eh, wato in kaga mutum Allah ya jarrabe shi da wani abu, kai zaka ce alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Haka ne.